Na ɓangaren Gurmada. Bahagon Mai Takwasara dai kowa ya san dan damba ne kuma wanda lokaci na damba yana yi da shi a wannan lokaci. Gashi an sa muku damban mota kifa ɗaya kwala a nan jihar Kaduna ranar Lahadi mai zuwa. Kai da ɗan Alin ba ta isakka. Sorry, kai da ɗan Alin ɗan Shago, ɗan Alin Arewa kenan. Bahagon Mai Takwasara, ya kake jin ƙwarin gwiwa game da wannan mota?
Ai wannan motar in Allah su ya yarda, yadda Dogo Mai Takwasara ya bar tarihi, Garkocin da ya bar tarihi, ni ma in Allah su ya yarda sai na bar tarihi a cikin garin Kaduna in Allah su ya yarda. Da yaddan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ma sai na ɗauki mota na je Kebbi da ita. Abin da zan ce masu yana a taya mu addu'a kawai, a riƙe muka wata. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Ubangiji kuma Allah ya sa a dambe lafiya a tashi lafiya a lokacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi, iya magana na ke.
Bahagon Mai Takwasara, za a iya ɗan Ali ɗan Shago abokin dambanka ne, kuma kuna damba da shi ƙazamin dambe. Za mu iya cewa kamar kun taɓa yin dambe na kifa ɗaya kwala kai da shi na mota?
Gaskiya ko na kuɗi ban mu taɓa ba, amma muna yin na kasuwa. Ya min kisa huɗu na mai biyu. Amma ba wai abun nan ba ne, ba yawa ba ne, ka gane? Dan za a dawo. Ni na sani duk mai buge ni sai dai in bai ban wasa, amma in yana ban wasa alƙawari ne in Allah su da ni ko sai na rama. Kuma ba ni ba, duk wani na tare da ni in dai mutum na buge shi yana neman wasa, an Allah su da sai ya rama. Ba cika baki ba wani abu. Ni dai Allah kawai ni sa. Allah shi ne shi ya san gafurun rahim. Ubangiji dai Allah ya samu dace.
Bahagon Mai Takwasara, kana cikin 'yan dambe da Gurma da suke alfahari da su. Idan kai za mu iya cewa ma yanzu in ka ce Garkuwan Cindo, ka ce Dogo, dole a ce kai, ko kuma an aka ce kai ma dole a ce Garkuwan Cindo, ko kuma a ce Bahagon, a ce Dogo Mai Takwasara. Me za ka ce wa Gurmaɗa wanda suke sa tsammanin wannan mota daga gare ka?
To abin da zan ce wa masoyana, Ubangiji Allah ya samu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya samu cika lafiya. Allah ya sa da mun ka haɗu lafiya, mu rabu lafiya da kowa da kowa. Haka dai naka fata, ina ga da fata ina ga kowa da kowa.
Mutane suna cewa kana jin shakkar dambe da ɗan Ali, da gaske ne?
Ai ina jin shakkar dambe da shi, ban ja ne. Ba haushi ka jana ba, ni ka jin shi. Dan akan mi akan na ga ya buge ina son wasa ne. Ya za a ce wa wannan dambe da shi wa ɗaya ce wallahi Allah. Kuma ko garin ba ya gani ya sani ni na kuma zai ma in faɗi in yi Allah dai ya ba mai rabo.
Bahagon Mai Takwasara, me isa baka tsoron dambe?
To in tsoron dambe, ina ɗan dambe. Duk yadda ka tsoro ne sai duk yadda ba ka zanta sai ta zo. To mutum ya ma gode ma Allah kana zama da sauƙi. To tsoron me zan ji? Faɗuwa ce na saba yi, an ja min ko ina na. A in shakku. Me duniya Allah dai ya samu dace. Allah ya samu kuma don Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan mota akwai tabbacin zaka je birnin Kebbi da ita kenan?
Allah ya suya da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yadda darajar Alkur'ani sai na je da ita.
Kana da masoya ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus ma fallantana kuma ɓangaren Gurmaɗan ku. Me zaka ce duka ɓangare din?
To abin da zan ce, Allah ya so mu gaba ɗaya a lokacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu kuma don Allah.
To mun gode Bahagon Aliyu Dan Shago, wanda shine aka sa musu mota kifa ɗaya kwala da shi da Bahagon Mai Takwasara ranar Ladi mai zuwa. Dan Alin ba ta isa, dan Alin Dan Shago, an sa muku mota ranar Ladi da Bahagon Mai Takwasara. Me zaka ce da masoyanka Jamawa da kuma masoyanka Kudawa da kuma wanda suke son ka ba a Gurmaɗa din?
Yato assalamu alaikum, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, kuma ina ma Allah guda da Allah yana mu wannan rana, ranar Juma'a mai daraja, ina ma kowa fatan alkhairi. To wasu ni dai muka shigo Kaduna ni da Bahagon Mai Takwasara, sai muka ji an ce an sa mu damban mota ne shi. To abin da muke roƙon masoyan mu su taya mu da addu'a, ko ba haka ba ne ba? Kuma a jihar Kaduna daga kudu da kudu zuwa Gurmaɗa a arewata, abin da muke takama, to ku taya mu da addu'a, in Allah ya yarda wannan motar ba sha da rabu sama ta zan kawo ta. Abin da muke sa rai kenan, kuma yan kallon maza da mata ku taya mu da addu'a.
Ya kake jin ƙwarin gwiwa game da wannan mota da aka samu? Ya kake jin ƙwarin gwiwar lashe ta?
Ito ka san bayan Allah dole, ko ba haka ba ne ba? Don abin da Allah ya ce, amma ni in Allah ya so, tunda ni gaskiya ban karaya a dambe, in ba na ji na dafa ƙasa ba, gaskiya ban da karaya. Yawa sai dan na ji an buge ni shine zan karaya, amma ina sa ran Allah ya da wannan mota tana arewa daga rabu samawati.
Mutane suna ganin cewa Ali haguna baka wahala. Don haka jama'a ma suke jin wani ɗarɗar ganin cewa da ba hagu aka haɗa ka.
To ai ni gaskiya, to ni dun ba hagon mutum gaskiya. Kowaye shi. Bayan za a ce yana tsoron wai dambe da bahago. Babu wannan gaskiya. Daga dama har bahago ni ba wanda ke ban wahalar dambe, sai dai in kadarar dambe ta zo kuma ita ce ba ma so. Amma ina sa ran wannan karan Allah da ba sha, ko ba haka ba ne ba. Kawai abin da za ku yi mu addu'a masoya namu an kallo kudu da arewa da gurmaɗa, maza da mata, ko ba haka ba ne, ku taya mu da addu'a. In Allah ya yarda ba na jin wannan damban.
Kuna dambe da Bahagon Mai Takwasara, mugun dambe. Ko za ka gaya wa mutane nawa da nawa kuke da Bahagon Mai Takwasara?
Eh, Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara kisa huɗu ne mai. Na buge shi Kano kisa biyu, na buge shi Maraba ya kisa biyu. Shi kuma buge ni a Lagos kisa ɗaya, sai kuma muka zo nan muka wani dambe dai shi ma na hayaniya. To wannan dai damben an ba da ma ba da na daidai. Shi ma dai kawai a bar shi a kisa biyu, ya man kisa biyu. Amma ni kisa huɗu ne mai.
Kai masa biyu ya maka, kai masa biyu ya maka, ya maka biyu, kai masa huɗu.
Eh.
To yanzu gashi wannan gasa za mu iya cewa gasa ce wanda take kusan ina ga ba ku taɓa yin dambe wanda aka samu ku mota kai da shi ba, ku bi kawai. Eh, kana jin ƙwarin gwiwa sosai 100% akan wannan akan
Allah ya yarda ina jin ƙwarin gwiwa da rabu samawati. Kaga duk abin da za ka fara ka sa Allah a ranka. Mu kuma da Allah muka dogara, ba da wanda muka dogara da shi. Ko ba haka ba ne? Daga Allah sai kuma iyayena da suke taimaka mana da addu'a, su kaɗai ne na dogara da su. Yawwa.
Ali, kana daga cikin waɗanda jamawa suke so kuma wanda suke alfahari da shi a 'yan dambansu na arewa. Eh, wani albishir za ka yi musu?
Eh to zan muku albishir in Allah ya yarda. In Allah ya yarda tun abin da aka ce Allah ya an gama komi. To ban cewa zan kai wannan mota amma sai in Allah ya so. Yawwa, abin da za mu ce muku kawai ku taya mu da addu'a. In Allah ya yarda ba za mu ji kunya a wannan lokacin ba. Ko ba haka ba ne ba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Yawwa.
To dan Ali, mun gode, Allah ya kai mu. Masu kallo, ga irin su Bahagon Mai Takwasara ma sun shigo wannan gida. A wannan gidan dambe da za a fafata dambe yau, ga Bahagon Mai Takwasara ga kuma duk 'yan dambe nan, ga shi Tambuwal ɗan Sokoto, su Ɓamɓarewa, su ɗan Alin ɗan Shago, ga sanan duk sun shigo gidan wannan dambe na Kaduna, su Lawalin Ali Zuma duk ga sunan sun shigo a wannan gida. Ga kuma Abdullahi shi ma ya shigo wannan gida kamar yadda kuke gani, su Yalo ɗan Shago, Yalo ɗan Suru da sauransu duk ga su nan. Bahagon Mai Takwasara shine wanda aka ce a iya cewa an daɗe ba gan shi a wannan gida ba, ga su nan shi ma ya shigo wannan gidan dambe. Ga shi nan. Yawwa, can yana nuna lallai zai yanke Jamus ko kudu. Ga shi nan, ga shi nan. Shigo ga Tambuwal ɗan Sokoto mai gidan damben jihar Katsina, ga kuma Idris Ɓamɓarewa shine mai gidan damben jihar Nasarawa. Eh, gashi nan yana shan fiyota. Eh, ga Lawalin Ali Zuma. Lawalin Ali Zuma kuma shine mai DD Abuja wanda yake wakilta Ali Zuma. Ga tawagar Ɓamɓarewa da Ɓamɓarewa ya shigo da su. Eh, ga sunan sun shigo kamar yadda masu kallo suke kallo. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu domin kallon damben da za a fafata yau da gobe da jibi, ranar Ladi 13 ga watan uku shekara ta 2021. Ƙungiyoyin kamar yadda muka gaya muku ga sunan sun shigo, kuma yau shine kusan za mu iya cewa rana ta farko ta shigowa wannan gida na.